Har yanzu fa a garin Kano magana ce sabuwa ta so ta rushe masarautun Kano. Dan ba ku manta ba, a cikin kwanakin da suka gabata an yi wa Injiniya Rabi'u Kwankwaso tambaya, a inda aka tambaye shi da cewa meye makoman masarautu a Kano.
Gaskiya yana ɗaya daga cikin abubuwan da ni dai ba taɓa zama da ni an yi magana ba, amma kuma na san dole za a zo a yi magana a ga menene ya kamata a yi, ta ina za a bullo, ya za a yi, haka za a bari, gyara za a yi, rusau za a yi.
Zuwa ƙarshen hirar tashi ce, amma fa ranar 5 ga watan Fabrairu wasu ƙungiya wanda suka kira kansu da 'yan dangwalen jihar Kano suka rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnatin jihar Kano. A inda dai a taƙaice suka buƙaci gwamnatin jihar Kano da su yi fatali da wannan masarautu da ke cikin jihar Kano. Suka buƙaci da cewa a dawo da HRH Sunusi Lamido Sunusi kan mulki, sannan a mayar da masarautu yadda suke a da. Har yanzu dai ra'ayikan mutane ya bambanta daban-daban. Wasu na ganin da cewa a mayar da masarautun waje ɗaya ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Ado Bayero wanda yake kai a halin yanzu. Wasu na ganin da cewa a bar su akan yadda suke, mai suka tare wa mutane. Wasu ma suna ganin da cewa fa mai martaba sai Kano yanzu bai wani abu fa, akan wani dalili kuma za a cire shi a halin yanzu. Akwai dai ra'ayikan mutane da yawa barkatai. Shin a ra'ayinku me kuke ganin zai fi kawo mutanen Kano matsala da kuma ci gaba? Allah ya sa mu dace.